Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. Farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ba neman sake samun zango na biyu a mulkinsa ya mayar da hankali ba, illa halin da ƙasar ke ciki da kuma sauraron bukatun 'yan ƙasar. Gwamnatin tarayya ta ce ta fara siyarwa da matatun mai na ƙasar ɗanyen man fetur kuma a kuɗin naira. Gwamnatin jihar Zamfara ta fara, wato ta ci gaba da biyan haƙoƙin ma'aikata waɗanda suka bar aiki daga shekarar 2011. Fitaccen malamin addinin Musuluncin nan Sheikh Ahmad Gumi ya ce babu wani ɗan siyasa da yake ɗaukar nauyin 'yan bindiga. Haka zalika yana mai jaddada goyon bayan zama da su tare da yin sulhu domin samar da zaman lafiya. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da kuwa cikin cikakkun labaran rana na yau Lahadi, 3 ga watan Rabiu Thani, shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Oktoba shekarar 2024 miladiya. Da farko kanan labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ba neman tazarce ne a gabansa ba a halin yanzu. Tinubu ya ce ya mayar da hankali ne akan yadda zai inganta ƙasar da bunƙasa ta. Shugaban ya bayyana haka ne a Legas yayin wani taro da aka yi a jihar. Tinubu ya ce ya himmatu ne yanzu domin ganin inganta, wato ya inganta ƙasar da kuma farfado da tattalin arzikinta, ba batun sake komawa shugabancin ƙasar a karo na biyu ba. Gwamnan jihar Legas ne ya jagoranci taron, wanda kuma shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila ya wakilci shugaba Bola Ahmed Tinubu. Shugaban ya ce ya damu matuƙa akan halin da 'yan ƙasar ke ciki, yana mai tabbatar da cewar ƙasar za ta zama amintacciya fiye da baya. A cewarsa yana ƙaunar 'yan ƙasar kuma zai ci gaba da sauraron kokensu da kuma share musu hawayensu. Ministan kuɗi da tattalin arziki a Najeriya Wale Edun ya ce gwamnatin tarayya ta fara siyarwa da matatun mai na ƙasar ɗanyen mai kuma a kuɗin naira. Edun ya bayyana haka ne yana mai kyauta zaton samun man fetur mai sauƙi daga matatar mai ta Dangote. A cewar satun a baya majalisar zartarwa ta ƙasa ta amince da fara siyarwa da matatun mai na ƙasa ɗanyen mai a kuɗin naira, kuma aka amince za a fara siyarwa daga ranar 1 ga watan Oktoba. A cewar ministan, tuni aka fara siyar da matatun mai a kuɗin naira kamar yadda aka yi alkawari. Tun a baya dai matatar mai ta Dangote ta koka a kan kin siyar musu da ɗanyen mai kuma a kuɗin naira, tare da cewar hakan zai sa farashin man yayi tsada. Idan za a iya tunawa dai, man fetur dai ya ƙara tsada ne bayan da matatar ta fara fitar da man fetur wanda ta siyarwa da kamfanin mai na ƙasa NNPC domin rabawa 'yan kasuwa. Kamfanin NNPCL dai ya ce ya siyo kowace lita guda ta fetur akan kuɗi naira 898 daga matatar mai ta Dangote. Akalla kujeru 22 jam'iyyar Action People Party, wato APP, ta lashe daga cikin kujeru 23 na ƙananan hukumomin jihar Rivers. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar, Justice Adolphus Enebeli, shi ne ya bayyana haka, wanda ya sanar da sakamakon zaɓen a yammacin jiya a Fatakwal, babban birnin jihar. Ya ce zai sanar da sakamakon ƙaramar hukumar Etche a nan gaba, domin har yanzu ana ci gaba, wato har lokacin ana ci gaba da irga ƙuri'a. Haka zalika zuwa nan gaba za a sanar da sakamakon zaɓen kujerun kansiloli bayan an kammala irgawa. An dai gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Rivers ne a jiya, duk da cewar jami'an 'yan sanda sun janye jikinsu daga zaɓen. Jami'an sun ce sun janye daga zaɓen ne domin biyayya ga umarnin kotu wanda ta yanke hukuncin a ranar 30 ga watan Satumba. Masu kallo da sauraro, kada ku manta labaran rana kuke sauraro da kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram.
TikTok, Telegram, X da kama Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla.
Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt ɗin shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta, ga daɗi, ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransa da ƙorin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin maida muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil, mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku, babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil.
To barkanmu da dawowa. Masu kallo da sauraro, kada ku manta dai wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ko za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911. Haka zalika za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnan jihar Katsina Umaru Dikko Radda ya nuna alhininsa kan kisan jami'an sa kai na jihar guda shida da aka yi a jihar. 'Yan bindiga ne dai suka buɗewa jami'an wuta a ƙaramar hukumar Faskari a yammacin ranar Juma'a. Jami'an na Community Watch Corps da na Vigilante na aikin baiwa manoma kariya ne domin girbe amfanin gonar da suke noma a kusa da garin unguwar Kafa. An ɗauki tsawon awa guda ana musayar wuta, wanda daga bisani aka hallaka jami'an Community Watch Corps guda huɗu da na Vigilante guda biyu, yayin da aka jikkata guda. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan jihar Kaula Ibrahim Kaula ya fitar, gwamnan ya yaba wa jami'an bisa sadaukarwa da jajircewar da suka nuna, sannan ya kira su a matsayin jarumai wanda ba za a taɓa manta da su ba. Haka kuma gwamnan ya jinjina wa sauran jami'an tsaro a bisa ɗaukin gaggawa da suka kai yayin da lamarin ke faruwa. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya amince da fitar da sama da naira biliyan 9 domin biyan haƙoƙin ma'aikatan gwamnatin jihar. Gwamnan ya bayyana haka ne a wata sanarwa da mai magana da yawunsa Suleiman Bala Idris ya fitar. Gwamnan ya ce za a kashe sama da naira biliyan 4 wajen biyan ma'aikatan da suka bar aiki daga shekarar 2011, sannan za a kashe sama da naira biliyan 4 wajen biyan tsaffin ma'aikatan ƙananan hukumomi a jihar. A cewar sanarwar, wannan dai yana daga cikin matakan da gwamnatin ke ɗauka domin farfaɗo da martabar aikin gwamnatin jihar. Daga cikin ma'aikatan gwamnatin jihar da za a biya haƙƙin mutanen da ke rukuni na tara a jerin waɗanda suka kammala aiki.
Fitaccen malamin addinin Musulunci na Najeriya, Malam Ahmad Gumi, ya ce ya samu, wato yana samun 'yan rakiya daga ɓangaren gwamnati a duk lokacin da za a je yin sulhu da 'yan bindiga. Gumi ya sake jaddada buƙatar samar da zaman lafiya da yin sulhu da 'yan bindiga. A wata tattaunawa da jaridar The Punch ta yi da Gumi, Gumi ya ce a kowane lokaci idan zai shiga tsakanin 'yan bindiga da gwamnati yana samun 'yan rakiya daga ɓangaren gwamnati da shugabannin gargajiya. A cewarsa, bai taɓa yin wani abu kansa tsaye ba ba tare da mukarraban gwamnati ba. Daga cikin waɗanda suke zuwa tare da shi har da jami'an 'yan sanda. Dangane da zargin da ake yi cewar 'yan siyasa ne ke ɗaukar nauyin 'yan bindiga, Gumi ya musanta tare da cewar babu wani ɗan siyasa da yake ɗaukar nauyin 'yan bindigan. Ya ce dukkanin bukatun da suke so 'yan bindigan sun bayyana har a kafofin yanar gizo wanda kowa ya sani. Ya ce har yanzu yana goyon bayan zama da su tare da yin sulhu domin samar da zaman lafiya. To, da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Matayar, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu wani lafiya. Wani lafiya.